Rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan ilimin tattalin arziki a musulunci. Sanin ilimin tattalin arziki a musulunci yana taimakawa wajen mutum ya ci halaliya, yana taimakawa wajen mutum ya zama ya san yadda zai yi ta'amuli da mutane. Kamar yadda muka sani, mutane ba za su iya rayuwa ba dole sai sun haɗu da junansu ta hanyar cinikayya da sauran abubuwa. Yana daga cikin ƙa'idojin addinin musulunci shine haramta zaluntar ɗan uwanka ta kowace fuska. Babu yadda za ka yi ka zama kawo fantu daga zaluntar ɗan uwanka ta kowace fuska sai idan ya kasance ka san ilimin cinikayya ta yadda ba za ka ci dukiyarsa ba tare da haƙƙi ba. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan wata ƙa'ida mai mahimmanci, shine aklul mali bil batili haram, ma'ana cin dukiya ba tare da haƙƙi ba haramun ne. Ita ce ƙa'idar da muka yi magana a kanta. A yau kuma insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya, inda za mu yi magana akan ƙa'ida wacce take mai mahimmancin gaske, wacce take cewa idashtama al-halalu wal haramu ghullibal haram. Wannan ƙa'idar tana cewa duk lokacin da halal da haram suka haɗu a guri ɗaya, to za a rinjayar da haram, sai ya zama abin ba za a aikata shi ba. Ƙa'idar tana da lafazuzzuka da yawa. Daga cikin lafazuzzukanta akwai majtama muharramun wa mubihun illa ghalabal Muharram. Mana duk lokacin da abin da yake halattawa da abin da yake haramta abu suka haɗu da juna, to sai a gabatar da abin da yake haramtawa. Mana yanzu ya zama a cikin abu akwai abin da yake halatta shi, a cikinsa kuma akwai abin da yake haramtawa. Misali, to abin sai ya zama haramun. Wannan ka'idar tana da alaƙa da babin cinikayya sosai, kuma za mu yi bayanin ta yadda ya kamata, kuma tana da alaƙa da wasu babukan na daban. Kamar yanzu misali, idan doki da jaki suka haɗu suka yi barbara, to ɗan da aka samu ya zama haramun, saboda cin doki halal ne, cin jaki kuma haramun ne. Yana daga cikin dalilai masu ɗumbin yawa waɗanda suka zo akan wannan ƙa'idar wacce take nuna cewa duk lokacin da halal da haram suka haɗu, to za a gabatar da haramun ne, ma'ana abin ya zama haram. Hadisin Nu'man bin Bashir, wanda yake hadisi ne kusan kowa ya san shi, hadisi ne wanda ya zo a cikin Arba'un Hadith. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhalalu bayyinun wal haramu bayyin, ma'ana halal a bayyane take kuma haram ma a bayyane take. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa bainahuma mushtabihatun la ya'lamuha kathirun minan nas. A tsakaninsu akwai wasu abubuwa masu rikitarwa waɗanda da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman ittaqa shubuhati istabra'a lidinihi wa irdi. Duk mutumin da ya bar shubuhohi, ma'ana abubuwan da ba a gane haƙiƙaninsu ba cewa halal ne ko haram, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabbas ya kuɓuta a addininsa da kuma mutuncinsa. Waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram. Duk mutumin da ya fada cikin shubuhohi, to ya fada cikin haram. A cikin wannan hadisin za mu fahimci abu mai mahimmanci, shine abubuwan da suke faruwa a duniya iri uku ne. Akwai halal tsantsa. Abin da ake kira halal shine abin da aka samu nassi wanda ya halatta shi, ko kuma idan a babun mu'amala ne ya zama cewa ba a samu wani nassi wanda ya haramta shi ba. Akwai kashi na biyu, shine haram, ma'ana wata mu'amala ta yau da kullum wacce aka samu wani dalili wanda ya tabbatar da haramcinta. Akwai asali na uku, shine abin da yake a cakuɗe da juna, wanda ba a tabbatar da cewa ga abin da yake halal ba, ga abin da yake haram ba, ba za a iya bambance tsakaninsu ba. To wannan shi ma haramun ne, kuma ya cancanta a bashi, ya cancanta a bashi. Kamar yanzu misali a ce akuya ta cakuɗu da juna, ma'ana akwai akuyar da aka yanka, akwai kuma mushe, an yi farfesunsu, baka iya bambancewa tsakanin mushe da kuma akuyar da aka yanka ba, to sai ya zama gaba ɗaya haramta mutum ya ci. Ko kuma ya zama cewa yanzu misali akwai wata mace da ta shayar da kai misali a garin misali Daka Tsalle, amma kuma matan nan an rasa kowace ce, to sai ya zama gaba ɗaya matan Daka Tsalle bai halatta ka aure su ba. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar kamar yadda yana daga cikin dalilan wannan ka'idar kamar yadda malamai suka faɗa shine hadisin Adiyu bin Hatim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza arsalta kalbaka wa sammaita fa amsik, idza arsalta kalbaka wa sammaita fa amsaka wa qatala fa kul, wa in akala fala ta'kul, fa in amsaka ala nafsihi fa inna ma amsaka ala nafsihi, wa idza khalata kilaban lam yuzkar ismullahi alaiha fa amsakna fa qatalna fala ta'kul. Abinda hadisin yake nunawa shine duk lokacin da ya zama cewa a ka aika karanka domin ya maka farauta, sai ya zama wannan karen naka ya kama abun farautar. Da ya kama abun farautar nan kuma lokacin da zaka tura shi dama ka ambaci sunan Allah, to ya halatta ka ci. Amma idan ya zama cewa tsakanin lokacin da ka aika shi da tsakanin lokacin da ya kashe abin akwai wani karen wanda ya zo shi ma ya taɓa wannan abin, suka yi tarayya wajen kashe abin, kuma baka iya bambancewa a tsakaninsu cewa wanne ne ya kashe wani ba, ma'ana baka iya bambancewa tsakanin waɗannan karnukan cewa karanka ne shi kaɗai ya kashe ko kuma tare suka kashe. To idan ya kasance baka iya bambancewa ba, to kamar yadda malamai suke cewa, kuma baka san cewa wancan karen da aka turo an ambaci sunan Allah ba a lokacin da za a aiko shi, to bai halatta ka ci ba, saboda ikhtalata al-halalu wal haram fa ghulliba haram. Saboda kai abin da karanka ya ci ko kuma ya kashe, ka ambaci sunan Allah, amma wancan karen da ya zo ya tarayya da shi wajen kisan baka sani ba ko an ambaci sunan Allah ko ba ambata ba, to sai ya zama haramun ne ya zama cewa ka ci wannan abin da ya kashe. Yana daga cikin hadisai waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'idar kamar yadda malamai suke faɗa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa wucewa ta wani dabino wanda ya faɗa a ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda a ce na san wannan dabinan ba na sadaka ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to da na ci wannan dabinan. Inda a ce na san wannan dabinan ba na sadaka ba ne, to da na ci wannan dabinan. Abin da za mu fahimta a cikin wannan matsalar shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalla ya ga cewa a nan gurin wannan dabinan zai iya zama haramun, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka. Zai kuma iya zama halal idan ya zama yadda shi aka yi kuma ba na sadaka ba ne. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga cewa tunda babu tabbacin ya zama na halal ko kuma ya zama na haram, to abin da ya fi kawai shine a bar shi. Akwai wasu hadisai da yawa waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'idar ta cewa duk lokacin da abin da yake halattawa da abin da yake haramtawa suka haɗu da juna, to za a gabatar da abin da yake haramtawa saboda fita daga rikici, saboda fita daga rikici. Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malamai. Ma'ana duk lokacin da ya zama cewa aka samu halal da haram suka ci karo da juna, to abin da ya fi shine ya zama cewa an gabatar da haramun, ma'ana sai abin ya zama cewa ba za a yadda a yi aiki da shi ba, ba za a yadda a yi aiki da shi ba. Akwai malaman da suka ce za a gabatar da abin da yake halal ne, ma'ana sai ya zama cewa abin ya halatta, amma dai zance ne wanda yake ba shi da inganci. Saboda haka a taƙaice Wannan ƙa'idar tana cewa idza ijtama al-halalu wal haram ghulliba al-haram. Duk lokacin da ya zama cewa an samu halal da haram sun haɗu a matsala ɗaya, to za a gabatar da haram ne, sai ya zama abin bai halatta a yi amfani da shi ba. Akwai misalai da yawa waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'idar, waɗanda za mu fara faɗan wasu misalan waɗanda ba su da alaƙa da babin cinikayya, daga nan kuma sai mu zo mu bayani akan misalin da yake da alaƙa da darasin da muke yi na babin tattalin arziki. Daga cikin misalai shine idan yanzu misali muharramarka ta haɗu da matar da take ajinabiya ce, ma'ana ba ku da alaƙa ta jini da ita, to ya haramta ka zauna a gurin. Ma'ana yanzu misali ka je ka kama hotel da kai da ƙanwarka, sai ya zama cewa ka manta ɗakin da ƙanwarka take, amma akwai wani ɗaki da ka ga wata mace, kana zaton ƙila ta zama ƙanwarka, ƙila kuma ta zama wata mace daban, to bai halatta ka kwana a ɗakin ba, saboda a duk lokacin da halal da haram suka haɗu, to za ka gabatar da abin da yake haram. Yana daga cikin misalin ƙa'idar shine duk lokacin da ruwa da fitsari suka haɗu a guri kuma ka kasa gane wanne ne ruwa wanne ne fitsari, to ya haramta a gare ka ka yi amfani da ruwan. Wannan wasu kenan daga cikin misalai waɗanda suke da alaƙa da wannan ƙa'idar a babin da yake ba na cinikayya ba. Idan muka dawo babin cinikayya, menene misalan wannan ƙa'idar? Saka kuɗi a cikin kamfaninnika waɗanda suke ta'amuli da halal da haram. Ma'ana akwai kamfaninnika na shares waɗanda suke da hannun jari. Wasu kamfaninnikan za ka ga cewa halal ne tsantsa, ma'ana gaba ɗayansu suna ta'amuli ne da halal, dukiyarsu ta halal ce, kuma ba sa siyar da giya, ba sa siyar da wani abu wanda yake na haram. Akwai kamfaninnika waɗanda za ka ga gaba ɗayansu haram ne, kamar yanzu misali ya zama kamfani babban aikin da yake yi shine a siyar da giya ko kuma ba da kuɗin ruwa, ma'ana ya zama cewa yana ba wa mutane dukiya, idan sun tashi dawo masa da dukiyar sai su ƙari, ya zama wannan shine aikin kamfanin gaba ɗaya. Kaga wannan haramun ne a yi ta'amuli da shi, kamar yadda na farko wanda shi kuma gaba ɗaya ta'amulat ɗinsa da halal ne, shi kuma halal ne a yi aiki da shi. Mas'ala ta uku shine ta'amuli da kamfani wanda shi kuma yake haɗa halal da haram. Menene hukuncin wannan? Kamar yanzu misali akwai kamfani wanda yake na hannun jari ne, yana siyar da ƙarafuna ko kuma yana san'anta robobi, amma kuma yana ba da kuɗi da ruwa, ma'ana yana ba da rance da ruwa. Shin ya halatta ya zama cewa an yi ta'amuli da shi ko kuma bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani akan wannan matsalar zuwa maganganu guda biyu. Maganar farko shine ya haramta mutum ya je ya sanya shaya a cikin duk wani kamfani wanda yake yana haɗa halal da haram, ma'ana ko da asalin kamfanin aikinsa halal ne, kamar yanzu misali yana sai da misali kayan misali alatu, kamar misali irin su gado, irin su kayan kwalliya, irin su kabet da sauransu, amma kuma yana ɗiba kuɗi yana ba da surance ga wasu kamfanonin waɗanda suke yin giya, ko kuma yana ba wa wasu rance waɗanda suke zuwa suna aikata wasu abubuwan da ba daidai ba, ko kuma ya ba da rance a dawo masa da riba. Wannan shine abin da Majma'ul Fiqh Islami suka tafi a kai, kuma shine fatawar Lajinar Da'ima da kuma Alhai'ar Shar'iyya wacce take Kuwait. Ita fatawa Allajinar Da'ima tana zuwa ne daga Saudiya, da kuma Alhai'ar Shar'iyya wacce take a Dubai, da Alhai'a da kuma Arraƙaba Shar'iyya wacce take a Sudan. Malaman da suka tafi akan wannan Mas'alar sun kafa hujja da abubuwa da yawa. Daga cikin hujjojin da suka kafa hujja da su shine Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa cikin Alƙur'ani, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ma'ana Allah ya halatta ciniki kuma ya haramta riba. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah kuma ku bar abin da ya ragu na daga riba in dai har kun kasance muminai. Kaga wannan ayar tana nuna cewa bai halatta ka yi ta'amuli da riba ba, ko da kuwa 'yar kaɗan ce. Don haka wannan sai ya nuna cewa kenan duk lokacin da kake da kamfani wanda yake haɗa riba da kuma abu na halal, to bai halatta ka yi ta'amuli da shi ba. Yana daga cikin dalilan da malamai suka kafa hujja da shi akan wannan matsalar shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin wannan ayar, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kada ku dinga cin riba ninkin ba ninkin, kuma ku ji tsoron Allah saboda ku samu rabauta. Don haka yana nuna cewa ya haramta ga mutum ya yi ta'amuli da riba ko ‘yar kaɗan ce ko kuma mai yawa ce. Yana daga cikin abubuwan da malamai suka kafa hujja da shi saboda ya tabbatar da wannan hukuncin na cewa haramun ne mutum ya yi ta'amuli da kamfanin da yake da hannun jari wanda yake ta'amuli da riba da kuma halal, shine Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ma'ana ku dinga taimakekeniya akan aikin alkhairi da kuma tsoron Allah, kada ku dinga taimakekeniya akan zunubi da kuma wuce gona da iri. Duk lokacin da kake zuba kuɗi a kamfanin da yake da hannun jari wanda wannan hannun jarin akwai riba a ciki akwai kuma halal a ciki, to wannan zai sa ka taimaka musu. Da haka in ka taimaka musu kaga ka saba waccan aya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akilar riba. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai cin riba, ya la'anci masu ba da shaida wajen riba, ya ce su dukkansu abu ɗaya ne. Kaga wannan yana nuna cewa duk lokacin da mutum yake zuba kuɗinsa na hannun jari a kamfanin da yake haɗa halal da haram, to tabbas wannan zai iya jawowa ya zama ya taimaka wajen cin riba, ya taimaka musu kuma wajen ya zama cewa an tabbatar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda da shi ba. Yana daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa akan wannan mas'alar ta nuna cewa duk lokacin da kamfani yake mu'amala da riba, to haramun ne a yi ta'amuli da shi ta fuskar zuba hannun jari, cewa dukkan wani abu wanda yake kaiwa zuwa riba to addinin Musulunci ya haramta. Wannan shine dalilin da ya sa addinin Musulunci ya haramta bai'ul ina. Abin da ake kira da bai'ul ina shine a mutum ya siyarwa da wani kaya bashi, kamar ya siyarwa da wani kaya 100,000, sai shi kuma sai ya zo ya siyi abin a wajen shi kafin ya biya shi da kuɗi ƙasa da haka, kamar ya siya 80,000. Wannan shi ake kira bai'ul ina. Addinin Musulunci kuma ya haramta shi saboda yana kaiwa zuwa ga riba. Kaga wannan yake nuna cewa ita kanta riba tsantsa to ita tafi cancanta ta zama haramun. A wannan shine abin da malaman farko waɗanda suka haramta saka kuɗi a kamfanin da yake ta'amuli da hannun jari na haramun suka kafa hujja da shi. Ma'ana kamfanin da yake akwai haramun a cikinsa ta ɓangaren hannun jari, akwai kuma halal a cikinsa. Akwai magana ta biyu waɗanda suka tafi akan cewa duk lokacin da ya zama ɓangaren hannun jarin da yake haramun ɗan kaɗan ne, to ya halatta a saka hannun jari a wannan kamfanin. Amma idan ya zama da yawa ne, to bai halatta ba. Amma suka ce Ko da wannan ɗan kaɗan ɗin ma idan ya ansa ta fuskar ribar da aka samu aka raba da shi, to bai halatta ya amfani da ita ba, sai dai ya je ya bawa talakawa ko kuma ya je ya bayar da ita a wasu abubuwa da za a iya yin alkhairi da su. Sun kafa hujja da dalilai. Daga cikin dalilan da suka kafa hujja da su shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta'amuli da Yahudawa. Ma'ana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ƙasar Khaibar ga Yahudawa don su noma ta kuma su dinga ba da rabin abin da zai fito. Suka ce Yahudawa dukiyarsu ba duka ba ne halal, saboda haka abin da suke ɗauka su yi amfani da shi wajen noma wannan gonar, tabbas wani ɓangare daga ciki zai zama haramun ne, bai halatta a yi amfani da shi ba. Sannan sun kafa hujja da cewa Allah bai sanya muku tsanani a cikin addini ba, saboda haka suke ganin cewa idan misali aka hana mutum ya zama cewa ya yi ta'amuli da kamfani wanda yake akwai riba ‘yar kaɗan a ciki ko kuma akwai wani ɓangare ɗan kaɗan wanda bai halatta ba, zai jawo a saka shi a cikin kunci a cikin addini. Amma dai wannan maganar tasu ba ita ce magana wacce tafi inganci ba, saboda akwai wasu kamfaninnikan wanda mutum zai iya samu waɗanda suke ta'amuli da halal. Kaga wannan sai ya nuna cewa ba dole ba ne sai ya je ya yi ta'amuli da wancan haramun ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Idan ba a manta ba, a cikin wannan darasi mun yi bayani akan ƙa'ida wacce take mai mahimmancin gaske. Mun zo mun yi bayani cewa wannan ƙa'ida tana da misalai da yawa, hatta a babukan da ba na cinikayya ba. Daga cikin misalai shine idan misali mutum ya zama cewa ya sha nono a wajen wata mace wacce ta zo daga wani gari, kuma daga baya aka rasa gane wannan matar, ba a san haƙiƙaninta ba, ba a san wacce mace ba ce, to ya haramta a gare shi ya je ya yi aure a wannan garin, saboda ba zai iya yiwuwa ya zama ya nisanci wannan matar wacce ta ita babarsa ce ta fuskar shayarwa ba, sai idan ya zama cewa ya ƙi auren matan garin gaba ɗaya. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suke faɗa, shine idan fitsari da ruwa suka cakuɗu da juna baka bambance tsakaninsu ba, to ya haramta ka yi amfani da duka ruwayen guda biyu. Inda muka zo muka yi bayani cewa a babin cinikayya akwai matsala mai matuƙar mahimmanci wacce take da alaƙa da wannan babu. Matsalar ita ce shares. Shin ya halatta ga mutum ya yi amfani da dukiyarsa ya sanya ta a kamfanin da yake da hannun jari na haram, ko kuma bai halatta? Malamai sun yi saɓani akan wannan matsalar zuwa zantuttuka guda biyu muhimmai. Ƙauli na farko shine bai halatta ba. Ma'ana abin da matsalar take nufi shine akwai kamfani na hannun jari wanda wannan kamfanin na hannun jari akwai ɓangaren da ake ta'amuli da halal a ciki, akwai kuma wani ɓangare na haram da ake ta'amuli da shi a ciki, kamar yanzu suna ba da bashi da ruwa ko wani abu makamancin haka. Shin ya halatta wani ya saka kuɗinsa a cikin wannan kamfanin ko bai halatta ba? Malamai na farko suka ce bai halatta ba saboda a taimaka musu ne wajen aikata sabo. Allah kuma maɗaukakin sarki ya yi umarni da cewa a taimaka wa mutane wajen aikata alkhairi, ya hana ta yi makekeniya wajen aikata sabo. A ƙauli na biyu shine malaman da suka tafi akan cewa ya halatta in dai abin da yake cikin hannun jarin na haram ba shi da yawa, ya halatta mutum ya zuba dukiyarsa a ciki. Waɗannan su ma sun kafa hujja da dalilai. Daga cikin dalilan da suka kafa hujja da su shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta'amuli da Yahudawa waɗanda kuma ba duka dukiyarsu ba ne yake halal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa haɗin gwiwa da Yahudawa inda ya ban musu gona da niyyar cewa su noma, abin da ya suka samu sai su ba shi rabi, su kuma su ɗauki rabi, Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da wannan ta'amulin da su tare da cewa wani ɓangare na dukiyarsu haramun ne, ba halal ba ne. Wannan sai yake nuna ya halatta. Amma dai zance mafi inganci shine hakan bai halatta ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya hana taimakekeniya akan abin da yake zunubi ne. Wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka. Insha Allahu ta'ala, a darasin da za su zo nan gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokacin nake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Godiya ta musamman ga tashar Wisal Hausa TV. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.